Kunya ya ƙare a cikin al'ummar yanzu. Kunya ya ƙare a cikin al'ummar mu. Ka je ka duba 'yan mata yanzu a social media, ka je ka duba. Ka duba kayan da 'yan mata suke sawa yanzu a social media. 'Ya'yan Hausawa suke sa irin wannan kayan, suke bayyana, suna yin video sa a social media, ko a TikTok, ko a Facebook, ko a ina ne. Kuma 'ya'yan Hausawa, Malam Bahaushe da aka san shi da kunya, ina kunyan Malam Bahaushe? Zaki zo kina rawa a TikTok, zaki zo kina rawa a social media, har kina ganin ke yanzu ya burgewa kike. Ina kunyan Malam Bahaushe? Ina addinin ki? Zaki zo kina bayyana tsiraicin ki a social media, ina addinin ki? Ina umarnin da Allah ya miki ki sa kanki a hijabi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Haka fa Allah ya ce ka faɗa ma matanka. Matan manzon Allah an ce a faɗa musu, ba ke ba da ke rawa a TikTok. Ya faɗa mai 'ya'yan shi, aka faɗa ma manzon Allah da kuma matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin. Umarni ne na Allah, wajibi ne fa wannan hijabin. Saboda haka dole ne ki sa. Amma yanzu ana ganin ba wayewa bane. Wayewa shine ki bayyana jikinki. Shi yasa yanzu zaka ga ɗinke-ɗinken da mata suke yi iri-iri na bayyana tsiraici da kuma sa yaɗa alfasha a doron ƙasa. Yanzu zaka ga ɗinki iri-iri, sai ka ji mace ta ce wai a mata akwai wani ake kiran shi, ake kiran shi ne, akwai show me your back, akwai show me your front, akwai show me, gashi nan dai iri-iri. Akwai fitted gown, akwai fitted abaya, akwai gashi nan kaya iri-iri wanda tsiraicin mata suke bayyanawa, su bayyana tsiraicin su. Kuma wayewa shine ki yi wannan. In ba kya wannan, baki waye ba. Sai kin yi irin wannan shigan tukunna shine kin waye. Kina tafiya tsiraicin ki yana nunawa. To duk wanda ya kika tafi ya ga tsiraicin ki, to Allah sai ya tsine miki a wannan lokacin. Sanan wanda ya gani, idan ya ganganta gani, shi ma Allah sai ya tsine mai. Da wanda ya nuna tsiraicin shi da wanda ya ga tsiraicin, dukansu Allah tsine musu yake yi. Saboda haka al'aura ne kin sa show me your back, bayan ki ya nuna, wannan bayan naki al'aura ne. Kin sa fitted gown, jikinki ya nuna, shape ɗinki ya nuna. Kina tafiya saboda a nuna, a ga yanayin jikinki, ki ja hankali, al'aura kike nunawa. Kuma manzon Allah cewa yayi, tabbas tabbas manzon Allah ya ce wallahi matan da suke sa kaya jikinsu yana bayyana, fitted gown ko kuma show me your ina ne, jikinsu yana bayyana, manzon Allah cewa yayi wallahi suna wuta. Haka manzon Allah ya faɗa cewa yayi akwai mutanen da ya gansu, akwai matan da ya gansu a wuta, bai gan shi a zamanin shi ba, bai gansu a zamanin shi ba, amma za su zo a ƙarshen duniya. Kuma gashi muna ganin su. Yace matan su ne wanda suke mai kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Haka manzon Allah ya ce, kasiyatun ariyatun, sun sa kaya amma tsirara suke. To wacce ta sa fitted gown jikinta duk a bayyana, da Allah wannan ba tsirara suke ba? Yanzu akwai kayan ma da idan aka sa ba, in baka lura ba, za ka ce wannan ba kaya bane, saboda wasu kayan da ake sawa yanzu bai da bambanci da a sa. To sai manzon Allah ya ce kasiyatun ariyatun, sun sa kaya amma tsirara suke, ma'ilatun mumilatun, masu tafiya suna rangwada, suna nuna jikinsu, suna jan hankali. Manzon Allah ya ce su za su shiga wutan jahannama. Saboda haka kar ki yadda ki siyar da aljannan ki saboda irin wannan.